Ɗaya. Nasiha ta biyu dangane da abin da ya shafi cire kuɗi da dukiya a taimaki addini. Mutane da yawa Allah ya ba su arziki, suna ganin musulmi 'yan uwansu cikin damuwoyi, amma ba sa iya cire dukiyarsu su taimaka musu. Wannan taimako da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa a yi, saboda muhimmancinsa, Allah yakan jingina abin ma zuwa gare shi kai tsaye. A wani guri yana cewa man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Wa zai bawa Allah rance rance wanda yake mai kyau, wanda a gobe kiyama Allah zai riɓanɓanya masa riɓanɓanye mai yawa. A wani guri Allah yana cewa in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Idan kuka taimaki Allah, Allah zai taimake ku kuma zai tabbatar da ku akan dugaduganku. Kaga kai tsaye Allah yana magana ne akan ka taimaki addini da al'umma, amma yana jingina abin cewa idan kai hakan kamar shi ka taimaka kai tsaye ba tare da wani shamaki ba. Wannan Allah yana faɗin haka ne don ya nuna mana muhimmancin taimakawa addini da kuma taimakawa al'umma da jinjinawa wasu da agaza musu. Mutane suna cikin matsaloli, addini yana cikin damuwa ta rashin masu taimaka mishi. Hakika waɗanda suka iya saka kansu cikin taimakawa wannan addini da duk abin da Allah ya hore musu, wallahi sun yi rabon duniya, kuma muna ji a jikinmu insha Allahu za su yi rabon lahira da izinin Allah. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa anfiqu fi sabilillahi, sai ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahaluka. Ku taimaki addinin Allah, ku ciyar dan Allah, kar ku jefa kawunan ku cikin hallaka. Ashe kenan wanda da yake taimakon addini kamar yana kuɓutar da kansa ne daga hallakar duniya da lahira, yana kai kansa ne zuwa ga ni'imar Allah ta nan duniya da kuma ni'imar Allah ta ainihin wato lahira. Hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya tabbata, Annabi yana cewa babu wata rana face sai Allah ya turo mala'iku guda biyu. Ɗaya daga cikinsu yana cewa ya Allah, duk mai ɗiban dukiyarsa yana taimakon addini da al'umma, ka sa shi ya dinga samun gurbi kuma a dinga mayar masa da gurbin abin da ya rasa da kuma ƙari. Wanda kuma duk yake kankame dukiyarsa baya son taimakon wani, Allah ka sa ya ta tafka asara a cikin dukiyar shi da kuma rayuwar shi. Wannan ba ƙaramin hadisi ne da yake nuna mana romu na taimakon addini ba, haka kuma ba ƙaramin hadisi ne da yake nuna mana hatsari na ƙanƙame dukiya da kuma ƙin taimakon kowa da ita a rayuwa, kama daga addini da kuma sauran al'ummar musulmi baki ɗaya ba. Nasiha ta.